Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin barkwanci Ali Muhammad Idris, wadda aka fi sani da Madagwal, ya sake dawowa tsohuwar tafiyarsa ta Kwankwasiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jarumin wasan barkwanci Ali Muhammad, wadda aka fi sani da Ali Ato ko Madagwal, ya dawo tsohuwar tafiyarsa ta Kwankwasiya. Jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya sanya masa jar hula a gidansa da ke Milla Bompai, Kano. Madagwal ya taɓa zama ɗan amutun Kwankwasiya a baya, musamman lokacin siyasa ta yi zafi tsakanin ɓangaren Kwankwaso da Ganduje a shekarar 2016 zuwa 2019, kafin daga bisani ya shiga jam'iyyar APC. A wani hannu kuma ku je ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da hankali kan farfaɗo da Najeriya da kuma tattalin arzikinta da ke tangal-tangal. Ƙungiyar ta ce wannan shine mafi muhimmanci a yanzu a maimakon fara kamfen na neman tazarce a 2027. Punch ta wallafa cewa wannan kira na ACF na zuwa ne a daidai a lokacin da ake kara nuna damuwa kan yadda ƙasar ke tafiya kuma gazawar gwamnati wajen shawo kan ƙalubale da ke addabarta. Amma yayin babban taron APC na kasa, gwamnonin jam'iyyar, shugabannin majalisar dokoki sun amince da Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC a 2027. BBC ta wallafa cewa sakataren yaɗa labaran ACF na ƙasa, Professor Tukur Muhammad Baba, ya nuna damuwa matuƙa kan matsalolin da ƙasar ke fuskanta. A sanarwar da ya fitar ya ce matsaloli da suka fi damu ƙasar nan sun haɗa da taɓarɓarewar tattalin arziki, tsadar abinci da kuma faɗuwar darajar naira. Ƙungiyar ta kuma zargi gwamnati da nuna halin ko in kula da matsalan tsaro, hauhawar farashi, kayan masarufi, ƙarancin wutar lantarki da matsalolin kiwon lafiya da ilimi. Sakataren ƙungiyar ya bayyana cewa duk da wannan ƙalubale, jam'iyyar APC ta fi mayar da hankali kan shirin sake tsayawa takara na Tinubu a 2027, wacce ya ce lokaci bai yi ba. Ta buƙaci Tinubu da ya daina kallon makomarsa a siyasa kawai, ya mayar da hankali kan sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa da kuma ɗaukar matakan gyaran ƙasa da ta yi rauni. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.